Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka. To kamar da yadda kuka sani, muna cikin karanta muku littafin nan ne na Dr. Muhriz. A shirin da ya gabata mun tsaya babi na 26 wajen ta. Sun katange duk wata hanya da za ta haɗa ni da malam. Sai ku kasance tare da ni Aisha Musa domin jin ci gaban labarin babi na 27. Bismillahirrahmanirrahim. Daga lokacin yaya Awwalu ya buƙaci na koma gidansa da zama. Yaya aure, an haifi Aisha tana da shekara 1 lokacin. Tunda na koma na ɗauki son duniya na ɗora wa Aisha wacce nake gani kamar Nana. Na koma makaranta na ci gaba da karatu a jami'ar Bayero, inda na karanci law. Bashir ya ƙara dawowa nema na. Ban kisa ba, ganin ya tabbata masoyi, a hankali muna tare har soyayyarsa ta shige ni. Muka yi aure, muna zaune a Kano har na haifi yara uku. A lokacin na zama babbar lauya, ya samu matsayin controller na custom a Port Lagos. Shine muka dawo Lagos da zama. Kullum kina raina Nana, nakan yi tunanin wani hali kike ciki. A wani yanayi kike? A kullum kina cikin tunani da addu'ata, ta karasa da hawaye. Nana tasowa ta ta rungume ta, ta ce na yi rashin ki sosai mahaifiyata. Na taso cikin maraici na rashin uwa, yau ita ce rana mafi girma da farin ciki a rayuwata. Anti ta ƙara matse ta jikinta ta ce, daga yau kin daina rashin uwa, zan yi ƙoƙarin maye miki gurbin shekarun da kika yi ba tare da ni ba. Kausar suka taso suka rungume ta, a tare suka ce za mu maye miki gurbin rashin ‘yan uwa da kika yi. Yanzu mun haɗu family guda. Wata ƙaunarsu ta jina ratsa ta, kusan minti 5 suna rungume da juna. Kafin su saki juna suna dariya, Nana ba za ta iya misalta farin cikin da ta tsinci kanta ba. Yau ita ce a gaban mahaifiyarta tana jin ɗumin jikinta. Su Kausar ƙanninta ne, Aisha jininta ce. Allah shi ne abin godiya. Anti ta kira abban Aisha ta sanar da shi, ya yi mamaki ya ce shi ya sa lokaci ɗaya ya je na ƙaunarta, ashe jininsa ce. Nana tun daga ranar take samun wata irin kulawa daga wurin anti da su Kausar. Tamkar za su hiɗiye, ba ta taɓa tunanin samun so da kulawa irin haka ba. Haka mijin anti ya ce ko baya auren anti na ‘yarsa ce, kusan kullum sai sun fita wuraren shaƙatawa. Kuma ba sa dawowa hannu biyu, siyayya anti ke mata ba na wasa ba. Ko da yaushe tana tare da ita, bacci kawai ke raba su. Shi ma dan tare da babansa Kausar take kwana, wanda suke kira da daɗi. Yaran na kiranta anti ne saboda yadda suka tashi suka ji Aisha na faɗa. Nana ta sake sosai da mahaifiyarta, zaka ce tun shekarun baya tare suka yi. Tana kwance kan cinyar anti, Kausar ta ce, "Yaya, yaya Nana, kin dai ƙwace wa Aiman kujerarsa. Ya daɗe yana mora, ni ma yanzu lokaci na ne." Aisha anti ta ce, "Gaskiya ba?" Aisha ta ce, "Ai dai hutuna ya kusan karewa." Ta ɓata rai ta ce, "Allah ji nake yi kamar na haƙura na bar makarantar." "Haƙuri zaki yi ki ƙarasa aikin kusa," cewar anti. "Allah ba na so na tafi na barku, kamar yau ne zaki ga kun gama." Ta sake lafewa a jikinta. Rashin Muhriz ya so ma taɓa momi. Tana tunanin wani hali yake ciki, ta so ma jin dama bata bijiro masa da auren Salma ba. Duk da yadda bata damuwa da al'amuran yaranta, ba wai hakan na nufin bata son sa ba ne. Ko bata damu da damuwarsa ba, uwa daban ce, dole tana jin yaranta. Tsabar isa ce da girman kai ya shafi har yaranta. Canzawar su Arifa a yanzu ya so saka ta nadama, tana son jawo su jiki ta rasa ya za ta yi. Dr. Muhriz da masifar kewar na ya tashi, wayar sai ya ɗauko ya duba nan ba ta ya kira. Ya ji a kashe, tsaki ya cillar da wayar gefe tare da furta ya Allah. Nana sun dawo Kano makaranta, anti siyayya ta yi mata mai bala'in yawa, wacce sai da suka ƙara biyan kuɗin kilo don ya wuce keji ɗinsu. Ta dawo cike da kewar mahaifiyarta da ƙannenta, su ma ta bar su da kewa. Da ita da Aisha suka je gidan kakanninsu, mahaifinsu anti da suke kira Baffa, har da hawayensa ya roƙi na gafara. A cewarsa shi ya ja mata halin da ta tsinci kanta. Da kakarsu ita ma tamkar za ta mayar da Nana ciki, sun zagaye dangi da kowa na ta murna da ganinta. Sai dare suka dawo gida, Nana lokaci ɗaya ta samu sauyi a rayuwarta. Ta ƙara kyau da fresh a kwanakin, sun koma makaranta karatu suke ba wasa ba. Dan wannan shine shekararsu ta ƙarshe. Arifa ta fito da shirin zuwa makaranta, lakcan safe take da shi. Mahad shi ma ya fito da shirinsa na zuwa school.
Yaya Arifa, har yanzu babu labarin yaya, ya faɗa cike da damuwa. Arifa cike da damuwa ta ce, "Wallahi babu Mahat, kullum ina kiran wayoyinsa a kashe. Duk wani social media baya hawa, Allah ya sa ya dawo kwanan nan." Ya faɗa, "Amin amin." Duk tsananin momi ne, bata damu a kanmu ba. Yaya da ke damuwa da mu shi ma ta sa ya tafi. Ya ƙarasa da hawaye, Arifa ta ce, "Ka daina kuka, addu'a za ka riƙa yi ya dawo gida." Ya share hawayensa yana ɗaga kai, kana suka fito falo. Momi jikinta ya matuƙar yin sanyi duk abin da suke cewa akan idanta. Tana saukowa daga stairs ta tsaya ta ji jiki a sanye ta ƙaraso bakin dining ta buɗe kulolin, ba abin da suka taɓa daga ciki. Zama ta yi kan kujerar dining ta yi tagumi, ta kasa yin breakfast. Damuwar yaranta a karon farko ya taɓa. Don a iya zamanta da su bata taɓa ganin sauyi sosai tare da su ba irin wannan karon. Nana kullum sai sun yi waya da anti sau biyu a rana. Idan bata kira ba ita za ta kira ta, su daɗe suna hira. Haka su Kausar kullum chatting take da su sosai, take tsintar kanta a farin ciki mara misaltuwa. Ga kulawa sosai da take samu a gidansu Aisha. Kwance take kan gado ta yi shiru tana tunanin Dr. Muhriz, yau tsawon wata 3 bata ji ɗuriyarsa ba. Ba ta da labarinsa, bata saka shi a idonta ba. A kullum soyayyarsa sabuwa take dawo mata. Wani lokacin takan ji kamar da fasa ihu yadda zuciyarta ke kwaɗaituwa da son ganinsa. Tana yawan tunanin Anti Sakina, har abada ba za ta manta halaccin ta gare ta ba. "Maman soyayya, tunanin Dr. Muhriz ɗin ake yi," Aisha ta faɗa. Ta harare ta, ta ce, "Waye haka? Ni kin ga mantawa nake da shi." Aisha ta yi dariya ta ce, "Soyayyarsa bayyane take a tare da ke, idan ki kaɗai za a kalla a hango tsantsar ƙaunarsa a ciki." Kin gani bacci zan yi, ta faɗa tana basar da zancen, tare da jan bargo ta rintsa ido tamkar mai bacci. Sakina ta koma gidansa da zama, zaman kaɗaicin ya ishe ta. Ga rashin miji, ga cin amanar da take ganin Nana ta mata wacce kullum ke cin zuciyarta. Abincin da ke gabanta take ta faman juya cokalin ta kasa ci. Momo Hindu ta kalle ta ta ce, "Haba Sakina, ya kamata ki cire damuwa a ranki. Ki fawwala wa Allah komai." Ta ɗago ta kalli mahaifiyarta fuska ɗauke da damuwa ta ce, "Momi, ban san wane hali Muhriz yake ciki ba. Na san akwai wani abu a ƙasa da Momo Hadiza ke ɓoyewa. Tsawon wata 3 yanzu a ce babu labarinsa, dole za ki damu na sani. Amma haƙuri za ki ki rage sawa kanki damuwa. Kalli yadda kika rame, don Allah ki daure ki ci abincin nan." Ganin damuwa ƙarara kan fuskar mahaifiyarta ta soma cusa abincin ba don tana jin daɗinsa ba. Misalin ƙarfe 2 na dare, gari ya yi shiru, ba ka jin motsin komai sai kukan tsuntsaye da haushin karnuka, dare kenan mahutar bawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abin da Mama Hadiza ke jiwa daga ɓangaren masu aiki. A firgice ta miƙe tana saukowa daga kan gadonta. Tana fitowa ɗakinta ta yi kicibis da Arifa da Mahar, su ma sun fito ɗakunansu a ruɗe suka sauka hanyar bene. Wuta suka ga tana fitowa daga kicin, falo ya turnuƙe da hayaƙi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un suka shiga maimaitawa a tare. A guje Mama Hadiza ta nufi hanyar sama tana faɗin, "Gwalagwalai na, takardun ƙadarori. Mommy, please ki dawo," cewar Arifa da Mahat a tare. Bata saurare su ba ta haye sama, ganin wutar nayo falo suka fice a guje suna hawaye na takaicin mahaifiyarsu akan abin duniya take neman salwanta rayuwarta. Momo Hadiza ta kawo ƙadarorinta da akwatinta, sai dai tana zuwa falo wuta ta kama falon, hayaƙi gaba ɗaya ya turnuƙe, ba ta ganin gabanta. Tari take ba kakkautawa tana neman agaji, Arifa da Mahad sai kuka suke suna faɗin a taimaki mominsu. Fire service babu ɓata lokaci sun zo suka shiga ceton rayuwar Mama Hadiza, wacce ita kaɗai ce a cikin gidan. A soma suka ɗauko ta ba ta numfashi. Hayaƙi da zafin wuta ya sumar da ita, sauƙi ɗaya wutar bata ƙaraso inda take ba. Tuni ta watsar da komai, wuta ta cinye gidan ya ƙone kurmur, ba su tsira da komai ba. Sai kayan jikinsu, hatta motoci sun ƙone, da ƙyar da roƙon Allah wutar ya mutu.
Su kansu 'yan fire service ɗin sun yi mamakin wuta irin wannan ana kashewa tana ƙara kunnuwa kamar ana zuba petrol. Direct asibiti aka nufa da ita emergency. Abba a ranar ya biyo jirgi ya dawo. Momu Hadiza kusan 24 hours ta ɗauka kafin ta dawo hayyacinta. Tana farfadowa ta kalli Abba da ke gefenta ta ce, "Shi kenan, na rasa komai," ta fashe da kuka. Cike da takaici Abba ya ce, "Haba Hadiza, godiya ya kamata ki yi wa Allah dai barki da ranki. Kika farfado lafiya." Dole na yi kuka, takardun kadarori na da gwalagwalai na, kayan sawa na, motoci duk sun ƙone. Ta ƙara sautin kukanta, an rufe ficewa ta yi ɗakin saboda takaicin halin mahaifiyarta. Dakta ya ƙara shigowa ya duba lafiyarta, aka mata allurori ta koma barci, fuska da jikinta ya kumbura saboda zafin wuta. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Dr. Muhriz ya furta da labarin gobarar gidansu ya kawo masa. Cikin wanda ya sa suna neman masana na ya kuma sanar da shi Mama Hadiza tana kwance asibiti babu lafiya. Uwa uwa ce duk lalacewarta, abin ya girgiza Dr. Muhriz, dole ya koma Najeriya. Duk da ba yanzu ya so komawa ba, a take ya ɗauki waya ya kira a masa booking flight. Suka wasu Raju labari na kai masa cike da tashin hankali suka nufo asibitin. Mama Hadiza ta sake musu ganin yadda suka nuna damuwarsu a kanta. Sun manta irin cin kashin da take musu. Halima ta ce za ta zauna da ita asibitin. Naka sai naka, daɗin zama sai bare. Mama Hindi da Sakina sun zo sun duba ta tare da jajanta mata abin da ya faru. Sun ɗan jima asibitin kafin su tafi. Yau kwanan Mama Hadiza 2 asibitin, amma ƙawayenta da take bugun ƙirji da su yana kiransu aminanta masu santa babu ko ɗaya da ta zo duba ta asibitin. Gara ma Hajiya Maryam ta kira da sau ɗaya a waya, Hajiya Nuratu babu kira babu zuwa. Kuma ta san tabbas labari ya kai musu. Abin ya matuƙar ɗaure mata kai da bata mamaki. Kin ji abin da ya faru da Hadiza, cewar Nuratu tana taɓa baki. Lami ƙanwarta ta ce, "Wace Hadiza? Ƙawata mana, au yau ba Hajiya." Wani Hajiya, ai ƙarya kuma ta ƙare, sun yi gobara komai ya ƙone, yanzu haka tana asibiti. Kai haba, Lami ta faɗa tana zara ido. Wallahi kuwa, amma kin je duba ta? Kin san mun samu saɓanin, bana jin zan iya zuwa yanzu, ai sai mu ga tunƙaho da ji da kai. Lami ta yi dariya suka yi shewa. Karfe 3:30 na rana jirgin sama Horace ya sauka Aminu Kano International Airport. Taxi ya ɗauka ta kai sa asibiti idan babu wanda ya san da zuwansa. Tun daga bakin gate take amsa gaisuwar ma'aikata, kowa yana farin cikin dawowarsa. Kai tsaye ɗakin da aka kwantar da Mama Hadiza ya nufa, ɗaki ne da aka ware wanda family kaɗai ake kaiwa a ciki. Mama Hadiza da ke shan tea, Halima na gefe tana naɗe shirya kayan momi wanda aka kawo daga wurin wanki na laundry na asibitin. Kofin ta saki da faɗin, "Muhriz, kai ne, ina ka shiga?" Mamaki ya cika sa ganin damuwa haɗe da farin ciki ƙararra kan fuskar momi. Bai ba ta amsa ba ya ce, "Ina wuni, ya jiki?" Da sauƙi ya juya ya gaishe da Halima ta amsa. Ɗakin ya fita ya nufi ofis ɗinsa, kayan aiki ya ɗauko ya dawo ya soma ba momi treatment na musamman. Kallonsa take tana yaba gwanin cewar aikinsa a zuciyarta yayin da take jin zuciyarta ta raunana kan irin treating ɗinsa da take a baya. Ta san ko shakka babu labarin abin da ya faru ya ji shine ya dawo gida. Daga dawowarsa kuma ita ya fara damuwa da lafiyarta. Ya Allah, ta furta a zuciyarta. Tana jin lokaci yayi da za ta sauke duk wani girman kai da tunanin raini ta jawo yaranta a jiki. A guje a rufe da Mahar suka ƙaraso ɗakin suka runguma Muhriz. "Yaya, mun yi missing ɗinka," suka faɗa a tare. "Ni ma na yi missing ɗinku." Mahad ya ce, "Please kar ka ƙara tafiya ka bar mu." Ya ɗaga mishi kai. Suka yi dariya suna nuna farin cikinsu. Mama Hadiza kallon su take tana ayyana duk tafiyar da take wani lokaci tana wata ɗaya.
Ba su taɓa nuna ɗauki da murnar dawowarta ba, amma ji yadda suke yi kan Muhriz. Lallai ta wofantar da yaranta saboda wani tsatsauran ra'ayi nata. Muhriz, Arifa, Mahat ta kira sunansa a tare. Suka juyo suka kalle ta. Please ku yafe min, da mamaki suka kalli juna. Na san za ku yi mamaki, amma don Allah ku yafe min akan abubuwan da na ta yi muku. Duk shekarun baya na san na yi muku abin da bai kamata ba. Muhriz wani sanyi da farin ciki ya ji na ratsa zuciyar shi yayin da fuskar shi ta bayyana wani annuri. Ba komai momi, ya zama abin da ya wuce, cewar Muhriz. Jin haka Arifa da Mahar suka je suka fada jikinta ta rungume su tsam. Sakina ta zo asibiti kawo wa Mama Hadiza abinci wanda kullum dare sai ta kawo. Ganin Dr. Muhriz tsaye yana cire ya Momi drip, ta yi tsaye tana kallon sa. Juyowar da zai yi suka haɗa ido. Ta manta da mutanen da ke wurin, rungume su ta yi ta fashe da kuka. Wani irin rashin kunya ne wannan da rashin ta ido, muryar Mama Hadiza ya fargar da ita. Ta yi saurin sakinsa ta sunkuyar da kai cike da jin kunya. Mama Hadiza ta ja tsaki. Dr. Muhriz san bai ji daɗin yadda Momi ta yi ba, ya san farin cikin ganin sa ya sa Sakina mantawa da mutanen da ke wurin. Bata jima ba ta tafi don kunya kamar ta nutse ƙasa, tana komawa gida ta haɗa kayanta ta koma gidan Muhriz. Special girki ta haɗa masa da kanta ta shiga kicin. Dr. Muhriz bai koma gida ba sai ƙarfe 12 na dare, ganin irin tarbar da Sakina ta masa yasa ya sake da ita. A daren sai da ya tabbatar sun raye sunna. Muhriz tunaninsa ina zai gana na, ya yanke shawarar zuwa makarantarsu ya bincika. Zai je department ɗinsu. Nana ta gama shirin ta tsaf na tafiya makaranta ta saka niƙaf. Aisha ta kalle ta tace, "Kina ƙoƙari, ni ba zan iya ba." Nana ta ce, "Ni ma dole ce ta saka." Aisha ta ce, "Matar Dr. Muhriz insha Allah." Ta harare ta. Aisha ta ce, "Ana so ana kaiwa kasuwa." Nana ta yi gaba ba tare da ta tanka mata ba. Gab da shiga department ɗinsu ta hango Dr. Muhriz na fitowa cikin shigar shadda fara da hula. Ƙirjinta ya doka da ƙarfi, tana ganin tamkar gizo yake mata. Da sauri ta juya ba tare da ya ganta ba. Ƙamshin turarensa ya daki hancinta da gangar jikinta wacce son sa ya ƙara narkar da ita.
Lafiya Nana? Cewar Aisha ganin yadda yanayinta ya sauya lokaci ɗaya. San bata lura da Dr. Muhriz ba, ba komai kawai kaina na ji ya tsara. Ki addu'a, ta amsa da to. Muhriz ya fito makarantar cike da takaicin rashin samun bayani akan Nana. Malaman da haka kawai suke ba da information kan student saboda tsaro sun nuna masa ba su gane ta ba. Ba da sunan take amfani ba. Satin Mama Hadiza ɗaya asibiti babu kawarta ko ɗaya da ta zo, ‘yan uwanta kaɗai ke zirga-zirgar hidima da ita. Wanda hakan ya sa jikinta ya yi sanyi da nadaman abubuwan da ta riga aikata musu. Ta shaida naka sai naka duk lalacewarsa. Guest house na Abba suka koma a ranar, suka hau Sirajo duka can suka ɗunguma. Suka hau Sirajo sai dare suka koma gidajensu. Sun jima suna hira dukkansu har Mama Hadiza ta sake da su sosai. Abba ma da shi aka sha firar. Mama Hadiza ta yi nadama sosai neman kwantar da 'yan uwanta da yaranta a baya. Bayan su ne gatanta da komanta. Ƙawayenta babu mai mata so na gaskiya. Anti Rukayya da Nabila sun zo duba Mama Hadiza. Asibitin sun je sau biyu, yanzu sun zo gida. Nabila a ranta sai addu'a take Allah ya sa ta ga Muhriz. Sai dai tun a harabar gidan ta tabbatar baya gidan. Ganin babu motarsa ta shiga cikin rai babu daɗi. Momi, ina wuni, ya jiki? Nabila ta faɗa cike da ladabi. Jiki alhamdulillahi, Mama Hadiza ta amsa da sakin fuska. Anti Rukayya ma ta mata ya jiki ta amsa. Mama Hadiza karewa Nabila kallo take a sace. Tana jin ko da ita za ta haɗa Muhriz. Wani ɓangare na zuciyarta na nuna mata rashin dacewarsu. Don har ƙasar ranta ta fi so ya auri 'yar babban gida. Nana ganin Muhriz ya tado mata zazzafar ƙaunarsa. A kwanakin ta canza gaba ɗaya, ba ta da aiki sai tunaninsa. Har Aisha ta fuskanci tana cikin damuwa. Zaune take ta sa littafi a gaba amma ba karatun take ba. Tunanin Dr. Muhriz take yi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina matan da mazajensu suke wulaƙanta su, wato ba su damu da su ba, sannan kuma suke wulaƙanta su, su nuna musu su ba kowan kowa ba ne. Ko kuma matan da mazajensu ba sa ba su lokacinsu sai dai na matan waje. To uwar gida, buɗe kunnuwanki da kyau ki ji ni, ga wata sabuwar mallaka da muka zo muku da ita. Mai suna baƙar mallaka. Ita wannan mallakar ana yin tsarki ne da ita. Idan har kika yi tsarki da ita sau ɗaya, to kin mallake mijinki a tafin hannuwanki. Idan kika sake yin tsarki da ita a karo na biyu, to kin masa baƙar mallaka wanda babu wata macen da zai kalla a duniya a matsayin wata ‘ya mace. Babu wata mace a gabansa idan ba ke ba. Idan kuma kika yi tsarki da ita a karo na uku, uwar gida, duk macen da mijinki ya kusanta, to gabanta ya mutu, ya tashi, ya daina aiki. Wato gabanta zai lalace gaba ɗaya. Idan kuma kika yi mai kankat, wato a karo na huɗu kika yi amfani da ita, to duk wata ‘ya mace a duniya da mijinki zai je kusanta, to zai koma ba namiji ba, wato gabansa ba zai taɓa yin aiki akan wata ‘ya mace ba idan ba ke ba. Wannan mallakar mun yi ta ne kawai saboda matan kawai da mazajensu suke neman mata a waje. Sannan kuma sharaɗinmu shi ne ba ma ba wa mai kishiya, saboda matuƙar mai kishiya ta yi amfani da shi, za ta cutar da kishiyarta, domin kuwa duk lokacin da mijinki ya kusanci kishiyar taki, to gabanta zai lalace. Don haka sharaɗinmu ba ma ba wa mai kishiya. Amma ga wanda ba ta da kishiya, za mu ba ta domin ta kare martabarta da kuma darajar aurenta. Duba da yanayin zamanin yanzu da matan waje suke ɗebe wa mazajenmu hankali su hana mu samun kwanciyar hankali a cikin gidanmu da kuma zaman lafiya da mazajenmu. Da haka uwar gida, in dai har kin yi amfani da wannan baƙar mallakar, za ki zamo tauraruwa a gurin mai gidanki, sannan zai dinga tattalinki, ya dinga kallonki tamkar gwal. Zai dinga gudun duk wani ɓacin ranki, babu abin da yake muradi sai ganin farin cikinki. Za ki samu kwanciyar hankali a cikin gidanki. Sannan ita wannan baƙar mallakar ba a samunta a kasuwa, a wajenmu kaɗai ake samunta. Domin wannan mallakar haɗi ne na malamai da suka haɗa ta da sirrika kala-kala domin sama mana kwanciyar hankali. Don haka ga masu buƙatar wannan ingantaccen magani za su iya tuntuɓa ta ta namban wayata, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Ko kuma za ku iya tuntuɓar manajana a kan WhatsApp namba ɗinsa kamar haka: 091 24 27 11 80, wato 091 24 27 11 80. Ga mutanen Maiduguri kuma za su iya tuntuɓar ejent ɗina na Maiduguri kai tsaye domin za su iya samun magungunansu a nan Maidugurin. Za su iya tuntuɓarsa ta nambar wayarsa kamar haka: 07032494999. Ga mutanen Nasarawa Lafiya kuma za ku iya tuntuɓar ejent ɗina a kan nambar wayarsa kamar haka, wato 081 60 36 87 55. Mun gode.